Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau na zo muku da wani application wanda zai yi matuƙar birge ku. Wannan application ɗin nan zai baka dama ka yi copy duk abun da kake so. Misali, kowa idan ya sani cewa idan yana so ya yi copy sunan application nan WhatsApp ko Facebook, ba za ka iya ka yi copy ɗin shi ba. Duk wani application ɗin da yake wayanka ba za ka iya ka yi copy sunan shi ba. To wannan application ɗin nan zai baka dama ka yi copy sunan application ɗin nan ba tare da ka samu wata matsala ba. To bari in gwada muku wani abu. Misali, idan ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka, to kai tsaye da zaran Facebook ɗinka ya buɗe ma, to misali idan ina son in yi copy na rubutun nan kamar yadda ke gani da yake nan gurin ɗin nan, to kai tsaye kun ga ba zan yi copy ɗin shi ba, ba su bani dama in yi copy ɗin shi ba. To da wannan application ɗin nan za ka yi copy ɗin shi ba tare da ka samu wata matsala ba. Duk abin da kake so za ka zo ka yi copy ɗin shi ba tare da ka samu wata matsala ba. To ‘yan uwa, kafin na nuna muku wannan application ɗin nan, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taɓa mar alamar like domin yana bani ƙarfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. Mu shiga cikin bidiyon. To ‘yan uwa, kamar yadda ke gani, ga application ɗin nan, za ku samu link ɗin shi a description na bidiyon nan. To abin da za ka zo ka yi kai tsaye, kawai za ka zo ka shige shi kamar haka. To da zaran ka shige shi, za ka jira shi ya buɗe ma kamar yadda ke gani. To za ka zo ka taɓa wannan alaman nan, alaman jan rubutu ɗin nan, gashi nan wata alama ja haka. Kai tsaye za ka zo ka taɓa ta kamar haka. To da zaran ka taɓa ta, to gashi nan application ɗin za ka ga wata alama ta fito ma kamar haka. To kai tsaye misali bari mu gwada. To bari mu gwada copy sunan WhatsApp ɗin nan kamar yadda ke gani. Kawai za ka zo ka seta shi kamar haka, za ka ja shi kamar haka. To da zarar ya zauna, sai ka zo ka taɓa shi, za ka ga zai koma baƙi, sai ka zo ka ja shi kamar haka. To kamar yadda kake gani ya koma ja. To abin da kake buƙata kawai za ka zo ka taɓa wannan alaman copy ɗin nan, gashi nan. To da zaran ka yi haka, ka riga ka copy sunan WhatsApp kamar yadda ke gani. To abun da ga sunan dai abubuwa da dama, bari mu shiga cikin Facebook ɗin ma ku gani. To misali wannan rubutun da na faɗa muku ɗazu, shi ma za ka zo ka seta wannan abun kamar haka, sai ka zo ka ja shi kamar haka. Gashi nan duk gurin da alaman ja ɗin nan ya taɓa, to zai yi copy kamar yadda ke gani. To da zaran yanzu na sake shi, ya riga ya yi copy kamar yadda ke gani. Gashi nan ya riga ya yi copy. Kawai zan zo in taɓa shi, gashi kamar haka. To ya riga ya yi copy. To sai in je in saka shi duk gurin da nake so. To misali wannan application ɗin nan yanzu a nan yana English kamar yadda ke gani, a nan kuma gashi nan dai yana wani yare daban. Kawai zan zo in canja shi zuwa Hausa. Gashi, bari in nemi Hausa. Ga Hausa kamar yadda ke gani. Kai tsaye yanzu gashi nan na canja shi zuwa Hausa. To kamar yadda ke gani, gashi nan rubutun ya koma zuwa Hausa ta ƙasa. To misali idan kana son ka yi copy ɗin shi zuwa Hausa ma, gashi nan da zaran ka taɓa shi haka, gashi sun nuna ma ya yi copy a nan kamar yadda ke gani. Zuwa English ma za ka zo ka yi copy ɗin shi ba tare da ka samu wata matsala ba. To ‘yan uwa, a nan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar bidiyon nan ya yi tsawo sosai. Idan kana da wata tambaya, kai tsaye za ka iya ka rubuta mun ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Na gode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.